Duk wanda ka tuno ɗan waye, su waɗannan ‘ya'yan annabi ne, ‘ya'yan gidan manzon Allah babu kamar su, babu irinsu, sai an taka muƙamin ƙaunarsu ake zuwa muƙamin son annabi. Ba a haye su a cimma annabi, ba zai yiwu ba. Ka ce ba ka son ‘ya'yan annabi wai kana son annabi, ƙarya ne, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Sannan sun fi ka son annabi, su biyu suka haɗa, su ga su habban annabi kuma ga su ‘ya'yan gidan annabi. Shi yasa idan wani sahabi ne, shi fa iya sahabi ne, su kuma bayan muƙamin suhuba ga su kuma ‘ya'yan annabi, ta ina zai haɗu? Da Allah mu daina ma wahalar da kanmu. Waye ya fi wani a cikin sahabbai? ‘Ya'yan gidan annabi ba su da sa'a, ba a daina gwadawa don Allah, ba sa'a. Da Allah, 500 500 guda biyu nawa ce? 1000 ko? To kana da 500, ina da 500, kuma ga 1000 a hannuna, ni nawa ce da ni yanzu? 1500. Ɗaya muke da kai? To sahabi ne, su ma sahabbai ne, kuma su ƴaƴan annabi ne, kai kuma ba haɗi alaji, ka gane ai, ba haɗi. Ina yawan faɗa, ina yawan faɗa, kaf sahabban annabi ne, ban san kai ba, ban san kowa ba, wannan fahimta ta, kuma abin da nake ganin ni har in je wa Allah a haka nake so in je. Kaf sahabban annabi ba mai muƙamin Sayyidina Ali a waje, babu. Kar ka daɗa, kar ka rage. Me yasa? Shi ƙanin annabi Muhammadu ne. Bayan ƙanin annabi, masoyin annabi. Bayan masoyin annabi, sahabin annabi. Bayan sahabin annabi, mijin ƴar annabi. Bayan mijin ƴar annabi, baban ƴaƴan annabi. Ba wai jikokin annabi, ƴaƴa na annabi yake ce da su. Ina fatan an gane. Amma kowane sahabi da girman shi da muƙamin shi da ƙadarin shi. Ina fatan an gane. Sayyidina Ali, akwai wani lokaci a zamanin shi ya ce, ku zo ku tambaye ni, in aka ce muku bana nan yanzu, akwai tambaye da kuma ba ku da amsar ta har a lahira, sai a lahira. Ku tambaye ni abin da ya rage muku na neman sani. Kowa ya shi. Sai kawai ga wani tsoho ya fito ya ce, ya Ali, ina da tambaya, so nake kanu ka gaya mana yanzu nan duk jama'a suna jin ka, ina Jibrilu yake yanzu, yanzu yanzu nan, lokacin nan ina Jibrilu yake? Sai ga sai na ya kalli sama, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli ƙasa, shiru. Yana ɗagowa sai ya ce, anta Jibrilu, kai ne, kai ne Jibrilu. Sai da hayaniya ta kirke ya a garin hayaniyan nan, sai aka nemi tsoho aka rasa. Sai suke tambaye shi, ya imam, ya aka yi kasan shi ne Jibrilu? Ya ce, da na kalli sama, sai da na kalli duk inda wani halittar da Ubangiji ya yi zai iya zuwa wannan gurin inda wani baya wucewa, ban ga Jibrilu ba. Da na kalli ƙasa ma haka, na kalli nan, nan ma ban gan shi ba, na sai na tabbata shi ne Jibrilu. A nan me yake nuna ma? Maganarsa da yake cewa yanda ya san sama, Sayyidina Ali ya ce yanda ya san lokunan da suke sama da saƙonnin sama, bai san ƙasa haka ba. Ɗan annabi Muhammadu, ƙanin annabi Muhammadu. Don haka waɗannan su ne ‘ya'yan gidan annabi, suna masala maka manzan Allah. In ka ga isar su ko ka ga wani abu nasu, ka ce to wa khaifa rasulullah, ya kuma annabi zai kasance? Ba su ake kaji ka ce jiran kuma sai ka tsaya a nan kai birki ba, a'a, su ake su haska ma girman manzan Allah.
Na'am.
Ina fatan an gane. Wannan shi ake nufi. A gurguje, sai da Fatima wata rana, kalmomi daidai nake faɗa, maudu'i mai faɗin gaske a ɗan wannan lokutan, ku yi haƙuri da Allah, sha'irai da ‘yan uwa malamai. Sai da Fatima, ina yawan faɗan alaƙarta da manzon Allah.
Ita ba wai iya so, ita so kala biyu take wa Annabi. Akwai hubbun ɗabi'i, so na ɗa da mahaifi. Da'iman ɗa yana son babansa, uba yana son ɗansa. To ita bayan wannan soyayyan sunanta Habibatul Mustafa, masoyiyar Annabi. An kira ta Batula ne. Batula kalmar Larabci ce, daga batalu ne. Batalu, wacce ta yanke alaƙarta da komai sai Annabi. Ba wai iya haka kawai ta tsaya 'yar Annabi ba, ta samu abin da ta samu. Masoyiyar Annabi ce ta kwaɓewar lissafi. In Annabi zai shiga gida, sai ya bi ta ƙofar gidanta, ya ce, "To, ya 'yar Annabi Muhammadu, za mu fita." In ya dawo sai ya ce, "Ya ahlu baiti Rasulillahi, mun dawo." Sallar asuba mai gida ne yake tashin su, saboda ga gidansu ga gidan Annabi. Duk wanda ya shiga Madina zai shiga Babu Salam. To daga Babu Jibril, tagan nan ta baya, wannan shine gidan Sayyidina Ali da Fatima. Nan gurin shine gidansu. Wata ran Annabi ya shigo gidan, ga Imam Ali a zaune, ga na Fatima. Annabi ya kalle ta, ya yi shiru. Kun ji ma'anar shiru ko? Yanzu mun dawo. Annabi ya kalle ta, ya yi shiru. Ita ma ta kalli Annabi, ta yi shiru. Tsawon mintuna Annabi ya yi shiru, ita ma ta yi shiru. Sai Annabi ya tashi ya tafi, ita ma sai ta juya. Sayyidina Ali ya ce, "Ya Fatima, fansar mahaifina da mahaifiya a gare ki, ki gaya min me ya faru. Annabi ya yi shiru tsawon lokaci, ke ma kin yi shiru, ya kalle ki, kin kalle shi, bai ce komai ba, baki ce komai ba, ya aka yi?" Sai ta ce, "Ya Abal Hasani, ya baban Hasan, idan ƙauna ta yi ƙauna, baki ai in masoyi ya kai masoyi, idanuwa ne suke magana." Shi ne wani mawaƙi yake faɗa ko? "Habibi, habibi, yaktimun nasi annahu lana hilatul qalil uyun habibi." Yace ai magana ya gayan, ya gayan, na gaya mai, na ji shi, shi ma ya ji ni. Ta ji irin ƙaunar da take tsakanin Sayyida Fatima da Sayyidina Rasulullah. Da haka daidai wannan guri nake miƙa ta'aziyya ga wannan yaro. Allah sarki, wannan yaro.